Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Abinda ake nufi da aklu bi shafa'a, ci da ceto, shine kamar misali mutanen da za su yi amfani da sunan tallafi su buga takardu da fom-fom, su sa jama'a su ciccike fom-fom, ko wasu marayu su cike fom. Za a je wajen ministan Abuja ko kuma wani shugaban ƙasa ko gwamna domin ya ba da kayan tallafi ga marayu ko talakawa ko gajiyayyu ko tsofaffi ko kuma masu sana'a hannu wanda suke nema agaji. Ku ne da kanku za ku tashi kuna fafutukar gwamnatin ta taimaka. Kai ka ce da gaske suke yi. Da zaran kam gwamnatin ta fi da miliyan 1 a ba mu wayannan mutanen gajiyayyun ko marayu ko kuma wayannan dai wanda sana'arsu ta kasa, sisi ba za su gani ba. Wannan shi ake kira ci da ceto. Kana nema ka kama mutane agaji, kai amfani da agaji wajen cin dukiyar al'umma. An fahimta? Wasu 'yan gudun hijira ne, kaje kana ta kokawa wa gwamnati cewa ga suna cikin wani irin yanayi, sai aka baka naira 500,000 ka je ka raba musu. Mai imanin ciki ne zai iya cire naira 100,000 ya raba musu. 400,000 kam ta sha kwana. Shi ma din ya cire 100,000 da ya raba musu saboda kar a zuwa ce bai yi komai ba, kar wani abu ya tashi. Haka ake a Najeriya. Haka shi ma wani nau'i ne na corruption. Za su zo su rubuta form, su buga form na marayu, su sa kowa ya cike sunansa, ka sa hannu, ka sa waye. Da an tafi shi kenan ba za ku sake jin labari ba. Ba a bayar ba ne, an bayar. Wannan shine ci da ceto. Wasu ne suke so za su je su ce gwamnati ta ba da kwangila, su kuma sanin cin abincin su kenan. Ko da akalla a cikin kwangilan zai samu naira miliyan 1, 200,000 da zai ɗanyi rara a sama ya tsole masa ido sai ya ci. Wannan duka yana daga cikin abin da ya fitina al'umma yanzu. In ka lura, wasu abubuwa da gwamnati take baya ba ta yi ba, tana yi, tana yi, amma yana isa zuwa ga mabukata? Baya isa. Za a ce amma an ware naira miliyan kaza don taimaka ma gajiyayyu. Ina labarin kuɗin? Har a gama bayani yanzu ko lokacin corona ta farko, tunda yanzu muna ta biyu, gwamnati sai da ta ware kudade masu gugan zana, miliyoyin kudade, gugan kuɗi na gugan naira masu yawa, aka ce a ji a raba ma mutane wanda suke cikin halin haula'i a wannan lokacin da aka yi lockdown. Sai dai kawai sai aka nuna wasu 'yan tsiraran mutane ana ba su naira 20,000, ba sake jin labari ba kuma bayan wannan. Iya iyaka Buhari, a iya iyaka yadda ka ji labarin daga Buhari, ba inda ta sake zuwa labarin. Shi minista an bata, an ba ma, ta ba ma na ƙasa da shi ita. In ke minista kina da amana, shi na ƙasa da ke bai da amana. In kai shugaban ƙasa kana da amana, na ƙasa da kai ba shi da amana. To da haka yasa kuke ganin kaman ƙasan tana fama da talauci. Ba talauci ba ne, ƙasan tana cikin arziki. A'a, ƙeta ne da mugunta ya mamaye mutanen ƙasa. Kowa yana so ya samu dama akan ɗan uwansa ya haye kansa, shine. Amma akwai dukiya da kake tunani. Dan yanzu misali, kuɗin da gwamnati ta fitar a lokacin corona domin a tallafa mutane, wallahi inda an bi ta gaskiya babu wanda zai shiga cikin yunwa, kowa sai ya wadata. Amma ba za su yi. Me kawai mutum ɗaya shi kaɗai ya mamaye kuɗin abincin mutane wajen miliyan 1. Shi kaɗai ya mamaye kuɗin abincin mutane wajen miliyan 1. Duk su mutu shi ya rayu.
To ya za a Allah ya tsarkake wannan al'umma a cikin al'ummar da ake irin wannan abubuwa? To da haka ya sa ga a wancan lokacin mutane suka dinga zuwa suna fasa sto ɗin abinci. An kawo an jibge lokacin da mutane ke cikin yunwan ba ku raba ba. Abin mamaki ma har da jami'an tsaro su ma. Kai kasance ana cikin musiba a ƙasar nan, kaga jami'an tsaron da ya kamata ya hana shi ma da shi ake iba. Kai na ka taba ganin hakan ba Najeriya ba. To shine abin da malai yake mana magana. Ga hadisi da Musa al-Ash'ari kala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance iza jaa husailu, idan wani maroki ya zo wajensa wanda yake ta buƙata ya zo wajen manzo Allah, aw tulibat ilaihi hajatun, ko kuma aka nemi wata buƙata wajen manzo Allah, qala, annabi sai ce ishfa'u tu'jaru, ku ba da ceton dan uwanku, ku yi ceton dan uwanku cikin matsalar da yake, za a ba ku lada, in ji manzo Allah. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma sha'a. Wannan wanda ya zo wajen manzo Allah yana neman buƙata, sai Allah ya biya masa bukatarsa ta alfarman bakin manzo Allah. Mun sha kawo misali akan haka. Annabi yayi bako, sai ya ɗauki bakonsa sai kai wajen wa? Sai kai wajen wani daga cikin sahabbansa ya ce ka kula min da bakon nan. Haka zai kula da bakon nan kamar yadda zai kula da iyalinsa. Ma'ana yana nufin cewa ko da mutum ya zo neman wata ceto ta neman alfarma wajenka, ko da ba ka da shi, idan kana da wanda zai masa wannan alfarman, yana da kyau kai ƙoƙari ka miƙa shi zuwa wanda zai masa wannan alfarma. An fahimta? Wannan hadisin muttafaqun alaihi ne. To sai saboda haka ga kuma bayani kamar misali wa mazhabul hanafiyya wal Malikiyya wal shafi'iyya wal mashhur min mazhabil Hanabila. Kaga wa'annan mazhaba da aka ambato, anna akhzal hadiyya li ajali shafa haramun mutlaqan. Ka amshi kyauta saboda kayi ma wani ceto, haramun ne ka amshi wannan kyauta. Me yake nufi? Wani yayi kamun kafa da kai, zai je wajen minista domin unguwansu kwalbati ya lalace, ina so kamun hanya je wajen minista in gaya mashi unguwanmu kwalbati ya lalace. Sai ka ce ba zan kai ka wajen minista ba, nawa za ka bani isar da kai wajen minista? A'a, ba ma ya sa masa ka'ida ba, sai shi wanda za a kai shi wajen ministan sai ya ɗauko kyauta kamar ta 20,000 ko ta 50,000 ko ta 100,000, sai ce gashi da Allah wannan kyauta ne. Aka ce in ka ci wannan kuɗin ka ci haramu, saboda ba ka'ida ba ne in za a kai shi wajen shugaban shi sai ka shi kuɗinsa. Yana da haƙƙi akan shugaban kamar yadda shugaban ke da haƙƙi a kansa. Dan me za ka anshi kuɗinsa? Haka nan wajen neman aiki, wani yana so ya shiga aikin custom, ko yana so ya shiga aikin immigration, ko aikin soja, ko aikin police. Za ka isar da shi inda zai je ya samu aikin. Gwamnati ba ta sa ka'idan a shi sisin kowa ba, sai ka ce sai ya baka 100,000. Wannan ma ba wai ka ce ya baka ba ne, shi ya ɗauko ya baka. In ka ci ka ci haramun, bare kuma ka ce sai ya baka. To kaga kuwa haram nawa ake ci a ƙasar nan? Kaga ba iyaka, ba iyaka. Kusan kowace ma'aikata sai ka je ka samu wannan dattin a wajen. Kowace ma'aikata in ka je sai ka samu. Da haka ko ka cancanta, ka tabbata ka cancanta ta kowace fuska za a ɗauke ka aiki, in ba ka da kuɗi ba za a ɗauke ka ba. Wanda bai cancanta ba yana da kuɗi zai wuce baka waje. Da haka duk shugaban da zai zo ce zai gyara a Najeriya ta fuskan corruption ko sai ya gama mulkin ta tatas, ko titi mai kyau ba zai iya yi ba. Yana ta ya shagala da wa yaƙi da corruption. Yana daga cikin kuskuren da gwamnatin nan ta yi, da ta zo kawai sai ta ce corruption kawai ta sa a gaba. Kamar misali ne mutane su fada rijiya, wasu ne suka zo suka zuba su rijiya. Yanzu idan ka zo Ciro su za ka yi ko kuma za ka je nemo wanda suka jefa su rijiyar ne tukunna? Ciro su za ka yi ko kuma za ka je yawon nemo wanda suka jefa su rijiyar ne? Menene, wanne ne gaggawa farko, taimakon farko? A ciro su tukunna, sannan sai a fara ho lema suwa suka jefa suwa. A da ka zo ka gasu cikin rijiyar, suka ce to ku ci gaba da zama, bari nemo wanda ya jefa ku tukunna, sai mu hukunta su. Yanzu ne kwatankwacin abin da ake a Najeriya yanzu. Sai suka ɓata gwamnatin nan, sai ta ɓata shekara wajen 4 da wani abu duka a nemo wanda ta jefa 'yan Najeriya cikin rijiya, kuma har yau ba a nemo su ba. Kuma 'yan Najeriya suna cikin rijiya suna ta ihu, a ciro su, a ciro su. To duk wanda ya zo ya ce zai yi gyaran corruption a Najeriya wai dare guda, ko titi ba zai iya yi mai kyau ba, shekarun zai kare a wajen ne. Da dabara ake abubuwa, sai sun tsaya su yi nazari, da wayo ake yi. Su ma masu corruption nan wayo suke yi. To saboda haka kuma za ku yaƙi corruption, ba a yaƙan corruption da ƙarfin tsiya. In dai irin corruption na Najeriya ne ku ce za ku sa ƙarfi, ba za ku iya yaƙanta ba, sai kun yi dabara. Ya suke yi ta wayo ko kuma wayo za ku musu. To babban matsalan sai suka zo da ƙarfin bala'i, so suke sai an hana corruption a Najeriya. Corruption ta ce ina, ai na daɗe a Najeriya, shekara na nawa ina fama, ku ce lokaci guda cikin shekara wani za ku cire ni, yana da wahala. Barnan da aka yi a cikin shekara 16 wani da wani abu, ka zo cikin shekara 1 ko 2 ka ce za ka gama da ƙarya kake yi, abin da ba zai yi ba. An fahimta? Wannan yana daga ciki suka ce.